Gagarariya.
Malam Garba, abin da ya sa nace ina son mu sadu shine wata shawara ce nake son gaya ma ita wacce na daɗe ina tunaninta.
Na'am.
Ina so ne mu ƙulla wani zumunci akan wanda muke mai ƙarfi.
Na'am.
Nake son yaron wajena ya ne ka bashi yarinyar wajenka. Ya zama cewar ya aure ta.
Na'am.
Don mu da ƙulla zumuncin da yake tsakaninmu da ni da kai.
Gaskiya ne.
Shi ne ce ina son in ganka don in gaya maka wannan bayanin.
Na'am.
Kuma Allah ya sa gashi ne ma bayanin da yake.
To, banda abu malam labaran wannan ai ba wani abu ne ba sai ka kira ni ba. Ai abin da yake mallaki na ai naka ne. Ani da kai ai an zama ɗaya, an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda amintaka ta kai ta wuce ta zama yan uwantaka, ta wuce amintaka. Saboda haka duk abin da ka shirya akan wannan ni ba ni da wani matsala ban da ja. Ka shirya duk abin da ka ga ya dace kawai a yi abin nan kuma aka yi haka ai ka gane da kullum danƙon zumunta tsakanina da kai. Na kuma ji daɗin wannan abin da kai dan gaskiya ban taɓa zaton ma haka za ta yi ba, dama ina tunanin ya za a yi ya za a yi. To kai da ka riga ni kawai riga ni kai. Na kuma ji daɗi. Babu komai wallahi duk abin da aka yi Allah ya sa kan shi ya faɗi.
Amin.
A ba komai ni wannan. Na gode ni ma.
Allah ya ƙara zumunci.
Amin.
Kuma ina buƙatar ka bani lokacin da zan ga yaron.
Na'am.
Dan ya zo ya sadu da ita su sadu su fuskanci junansu.
Turo shi koyaushe ne.
To shi To insha Allah.
Ko gobe ka turo shi. Ko an jima nan ka turan shi.
Goben zan turo shi.
Ba matsala.
To alhamdulillah.
Eh duk daidai ne.
Na gode.
Na gode ne ma. Madalla.
Allah ya sa. Dama ina son ganin. Ka san dai 'yar gidan Malam Garba Fati. To shi ne muka zo na muka yi shawara da ubanta akan matsayin maƙullar aure tsakanin 'yarsa da kai kuma ku fuskanci juna. Ka gane ko? Saboda shi ne zai ƙara danƙon zumunci tsakanina da ni da shi. Kuma yarinyar nan yarinya ce wacce ya zamanto cewa natsatsiya, tana da ilimin addini, tana da ilimin zamani, kuma tana da kama kai, kuma ba ruwanta da irin wa'annan ƙawayen marasa ɗa'a. Sabida haka kai ma ka yi karatu ka gama, kuma yanzu kana ɗan zuwa kasuwa ne, kana ɗan harkokinka. To shi yasa na ga cewa ya dace in maka aure, kuma in haɗa ka da wannan yarinya. Na nema a wajensa, kuma ya ansa ya kuma yadda akan za a yi wannan al'amari. Kai kawai ake jira ka je Ka samu lokaci ka je ko gobe ne, na gaya masa za ka zo, don ta ganka ka ganta ku fuskanci juna. Idan komai ya dai haka Allah muke buƙata yi, ya zama ce kun haɗa kanku, kun zauna an yi auren nan. Ka gane ko Sani?
Shikenan.
Gobe in Allah ya kai mu, ka je na gaya masa cewa za ka zo, sai a turo ma ita sai ya ganta.
Ni ma na so ma magana a kan ta kwanaki, to kuma dai na abu ne.
A ba komai.
Ga saƙon ko shiga
Eh, ba komai, shiga da shi. Ka kinkirna fa. Allah ya albarka.
Na san dai bai wuce maganar Fatima ba ko? To, a ɗan Ladi mun riga mun yi magana da babanka. Duk wani shirye-shirye da za a yi mun riga mun shirya yadda ya kamata a yi. Amma shi ka san sha'ani na 'ya'yan zamani ba ku fiye ku ce da an ba ku mace ba shikenan ku zo ku ganta a ɗaki. A kamar yadda mu da can mu haka aka yi mana. Ba ma na nan dan ni na yi tafiya ma na ba ma na ƙasa. Sai da wani aka ce ga mata nan an mutu saboda mu tarbiyya irin tamu da irin biyayya irin tamu ta mutanen da baka isa ka ce a'a ba ta yi ba ko ba ta yi ba ba za ka faɗa ba sai dai ku zauna da saboda biyayya iyaye. To ku ɗin ma haka ya kamata mu zama na kun kasance. To balantana ita wannan yarinyar Fatima kaga ƴar uwa ce a wajen ka tunda da mahaifinka da ni uwa ɗaya uba ɗaya saboda kaga abu ya wuce wasa. A sha'ani ne na aure sannan sai kun yi haƙuri tunda zama ne zai kama ku ba wai na zama na yau ƙara ba a'a zama ne za ku yi shi na dindindin daga nan har illa ma sha Allah. Saboda haka ka yi haƙuri ƴar uwarka ce kuma ita za ka zauna ita daga nan har illa ma sha Allah ba mu san lokacin da za ku rabu wataƙila har iya tsawon rayuwar. To abin da nake so da kai a sha'ani na duk wani abu babu ƙarya a ciki duk abin da ka san za ka iya yi daidai gwargwadon ka yi gida ne ba sai ka tsawwala kanka ba ka ji ko? Saboda haka sai dai mu fatan Allah ya sa haka shi ne mafi alheri Allah ya ba da zaman lafiya ya haɗa kawunan ya haɗa kawunan mu gaba ɗaya kuma ƙara danƙon zumunta tsakanin mu wannan shi ne kawai. To ka ce mun gama magana da kai kuma zan je in same shi duk abin da ake ciki inda wata matsala to za mu ci in ba matsala shi kenan za a ci gaba da harkar biki ba matsala. Ka gaishe shi. Saboda haka ka yi haƙuri kuma wannan niyya tare da kai. Yawwa shi aure kuma sai dai ka yi haƙuri. Duk wani kai kawo da ake na sha'anin mata da maza abu ne da za a yi haƙuri a kai. Ina fatan ka gane. Wannan ba damuwa ka ce ka zo kuma zan same shi mu sake magana da shi. Ba matsala. Ka gaishe shi.
Ya gari ya gida?
Lafiya alhamdulillah. Ya jin daɗin ki?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma kwana biyu kin ji ni shiru.
Wallahi kwana biyu na ji ka shiru. Lafiya?
To, Anisa lafiya ba lafiya ba. Kin san ni har kullum mata kuna ba ni tsoro kuma ina ƙara jin tsoron ku. Saboda kin san an ce in ka je gari ka ga kowa da jela to kai ma sai ka nemi tsumma, kai ma sai ka ɗaura, kai ma sai ka tashi a ɗan garin. Wato gaskiya Anisa in na ce ba na son ki ne miki ƙarya. To amma kuma abu ɗaya nake jin tsoro zuwa ki. Idan na tuna irin ƙaunar da nake miki sai dai a hankali kawai.
Me ya faru kuma me kake ji? To ai kuma baka sani ba, ba a tare an zama ɗaya ba ka ganin yatsun hannunka ma? Kowanne wani ya fi wani, ai ba taro aka yi aka zama ɗaya ba. Ni ba haka nake ba, ni ba na daga cikinsu. Ni gaskiya ba haka nake ba.
To gaskiya ne amma to haka ne tunda kika sa Allah kin gama magana. Kuma shi Allah ya fi ƙarfin komai kuma Allah ya fi ƙarfin wasa. Kuma mu dukkan duk komai namu da wani kukanmu shi muke kaiwa.
Haka ne.
Yawwa dama maganar da nake so in miki na gaya miki ina son in turo. To amma kuma har yanzu kin ƙi ki tsaya in na ce miki zan turo sai ki ce min in jira waye baya nan waye zai dawo kaza waye waye.
A'a, ni ba haka nake ba ko gobe ka shirya ina maraba.
To ba matsala Anisa.
To shi kenan.
Insha Allah zan yi ƙoƙari zan turo za a yi magana.
To shi kenan.
Hmm? To ba ki min abin ba. Hmm?
To ga shi na ba.
Kin san ai da an magana ki ce gashi na ma.
Eh mana.
To shi kenan, ni kuma na gode.
To ni ma na gode.
To, za ki shiga gida?
Zan nufi.
Sai ki shiga ina kallon ki.
To shi kenan.
Dan kan na je ma ina tafiya wani ya zo. Dan an gaya min.
A'a, ba wani wallahi, ba wani, sai ka Ai a'a.
A'a, an gaya min ɗan Amerika yana zuwa. A to shi kenan. Bye bye baby.
Ka je kun haɗu da ita?
Na je na same ta.
Ko menene kaga ta yi ko?
Ta yi ba matsala.
To alhamdulillah. Ita ma ta nuna tana ƙaunarka.
Ƙwarai ta nuna.
Kamar yadda kai ma kace kana ƙaunarta.
Insha Allah.
To abin da zan ma nasiha shine ka kiyaye. Shi sha'anin auren ibada ne. Dole ne zo mu zauna zo mu saɓa. Kai ka saɓa mata ta yi haƙuri. Kai ma ka saɓa mata ka yi haƙuri. Ka fuskance ni ko? Saboda aiki ne na lada sai kuma shaiɗan ya ringa shiga. Amma idan aka yi yaƙi da zuciya aka yi yaƙi da shaiɗan, to insha Allah za a ga an zauna lafiya. Ya zama cewar takalmin danƙon kaza. Mutu ka raba muke buƙata. Ko kai ka binne ta ko ita ta binne ka. Ka fuskanta, ku zauna lafiya. In ta yi kuskure ka yi mata nasiha a matsayinka na almajiri ko mai ilimin addini. Ka gaya mata cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, ki yi kaza ki bar kaza, kar ki yi kaza ki yi kaza. Ka gani, a hankali sai ka ga cewa ta mallaki hankalin da kuma ta guji abin da baka so. Abin da kake so kuma ta so shi, abin da baka so kuma ta ƙi shi. Ka gane ko? Abin da zan ma nasiha kenan. Allah kuma ya sanya albarka. Allah kuma ya ba ku haɗin kai.
Baba, na ji daɗin nasiyan nan. In Allah ya yarda zan kiyaye da dukkan abin da ka faɗa min.
Ke gidan uban waye ana maki waya kina ji? Ba ki san ko ni waye ba?
To me haka ina tafiya za ka zo ka tare min hanya?
Ke gidan uban waye ana maki waya ba ki ji?
To ina ruwana da kai ne?
Ki san ba ki san ko waye ba ko?
Wa alaikum salam Ɗanladi. Barka dai.
Lafiya lau.
Ma'allah. Lafiya dai na ganka kamar ranka ɓaci. Allah ya sa dai ba wani abu ne ya sake faruwa ba.
Na je can gidan baka nan.
Eh, ina nan.
To shine na ce ba in zo ko zan same ka.
Me yake faruwa kuma?
Baba, Fatima ce dai al'amuran nata sai addu'a.
Ai na san za a haka. Ai tun daga ganinka na san cewar akwai matsala.
Ta gagara ba ta jin magana.
Ka san yarinya ce ita, sai a hankali, kuma yar uwarka ce. Hannunka bai taɓa riɓe ba ka yanke kaya. Kuma shi sha'anin aure dama abu ne na haƙuri. Na zo mu ɓata ne zo mu shirya. Haka abin yake, sai dai kai haƙuri. Ka ji ko? Haka za ka ƙara haƙuri.
Al'amura na aure, na hakkin aure, ba ta kulawa da ni. Abin da zan mata ba ta kulawa da ni. Ta gagara ga baki ɗaya ba ta jin magana ta.
Ita Fatima.
Eh, gashi kuma ni ina ganin ta a mazaunin ƴar uwata ce.
Ƙwarai kuwa.
Ba zan zo in mata abin da ba daidai ba, shi yasa na ce ba ni taso in zo in same ka.
To ka ƙara haƙuri, ka ƙara haƙuri. Yarinya ce ririta ta za ka ɗan yi, ka ɗan abin nan a hankali, ka gane? Ai bai kamata ka ga haka, ni kamar mahaifi nake a wajenka, ko ba gaskiya ba? Kuma ƴar uwarka ce. Don haka muka yi auren zumuncin muka haɗa ku saboda danƙon zumunci. Kar kuma zo a samu matsala zumunci ya zo ya lalace. Ni ba na sa haka. Ƙara haƙuri, ka ji ɗan Ladi?
Isa dama na ce ba in zo in same ka kan ɗau matakin da ya zo ba daidai ba yi muku ciwo. Ka gani?
Bai kamata ka faɗa haka.
Sa na ce gara in zo in same ka in sanar da kai.
Ɗan Ladi.
Dan akwai maganan ma da nake faɗa mata, nake cewa zan zo in faɗa, har tana ka je ka faɗa ɗin. Na ce to tunda kika gagari kowa ma Iyayen ma za ki gagara.
Ka ci gaba da dannewa, ka ci gaba da dannewa, kaji? Ka ci gaba da. Eh, in Allah da kuma zan same ka.
Malama Fatima, da fatan kina lafiya. Fatima, ya kamata ki so mai son ki. Kuma ina so ki gane cewa ni masoyinki ne na gaskiya. Ina so ki aminta da ni, sannan ki bani haɗin kai wajen aurenki.
Lalle ka fiye naci. Au, yanzu ka canza shawara kenan. Kana ganin za ka iya rayuwa da ni.
Hakika Fatima, a halin yanzu ba wata ƴa mace da nake ina so a cikin zuciyata, kuma zan iya sadaukar da kaina saboda ki.
Amma ina tausaya maka. Dalilin wannan yasa nake kula ka. Amma ina son ka sani ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ina mai baka shawara tun wuri ka je ka nemi matar aure.
Fatima, ina so ki sani, maso ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Kuma zan iya juriya wajen rayuwa da ke duk tsanani.
Lallai kam za ka bambance tsakanin ƙaya da tsakuwa wajen taunawa, don kuwa ba za ta yi maka da daɗi ba.
Fatima, ni kuma na miki alƙawari zan kasance mai haƙuri da juriya wajen tauna ko da ku baki na ziki.
Fatima. Fatima. Fatima, kin ga dai zamanki a gidan nan fa ba zai yiwu ba haka ba. Tunda yanzu Allah ya sa kin riga kin gama iddaki. Saka dole ne ki fito da mijin da za a aura, saboda wancan kara na zaba miki miji kin aura. Kin zo kin watsan ƙasa a ido. Na kuma yi miki wani kika kuma watsan ƙasa a ido. To kika nuna ke gagararriya ce. To saboda haka tunda haka ne abu yanzu na baki damar ki da kanki ki zaɓo mijin da zaki aura in aura miki, tunda wannan zaɓin ne baki so.
Gaskiya ni Abba har yanzu ban ga wani namijin da ya fi dace da ni wanda zan iya auren sa ba.
Duk mazan da ke garin na ba su dace da ke ba? Duk wanda na zaɓa miki ba su yi ba, to na ji zaɓo nakin wanda yi miki wanda ya dace da ke.
Ni a gaskiya Abba har yanzu ban ga wani tsayayyen namiji wanda ya dace in zauna da shi. Domin ni a gaskiya na ga gazawan maza.
Mazan ne gajiyayyu? Kina nufin duk namiji gajiyayye ne kenan. Duk wannan ƙoƙarin da ake miki. To shi kenan, rashin kunya na fuskanci ki so ki mutu, bari in gaya miki. Ƙarya kike yi. Ni na haife ki ba ke kika haifan ba. Dole ni ne zan zaɓa miki mijin da zaki aura. To tun da ke yanzu ba yarinya bace, ba zawara ce ki. Ki zaɓo miji da kanki ki kawo a miki auren tunda haka kike so.
In na tashi auren na nemo shi.
To shikenan, ni fatan da zan miki, wayannan mazan in ba su yi miki ba to zan miki fata Allah ya baki namiji daidai da halinki, ki ga abin da zai faru. Ba fata nake miki ba, ina miki fatan Allah ya baki miji da i daidai da irin halin naki. Ina magana kina matsatsuka min ido. Ta shiki ban guri. Ta shiki ban guri. Me kike cewa? La ilaha illallah. Wannan yarinya, wannan yarinya da Allah saboda Allah. Ina da yarinya na amma kuma ba ya ta ba wallahi. To abin da yasa na kirawo. Ka san shi sha'anin aure da ka gan shi abu ne da yake buƙatar nutsuwa, ka tsaya kai tsayi ka ga abin da ya kamata ka yi. Shi aure tamkar ibada ake, kamar yaƙi ne ka taro wa kanka. Zaka dole Allah sai ya jarrabe ka da wasu abubuwa, za a yi ma biyayya amma wani sa'in za a ɓata maka rai sai ka yi haƙuri. Saboda haka zo mu zauna ne zo mu ɓata. Kuma duk wata tarbiyyarta da cinta da sha da suturarta, duk wani lafiyarta da wani iliminta da tarbiyyarta duk yana ƙarƙashin mulkinka. Sai ka yi haƙuri. Saboda haka ka taimaka ka yi haƙuri, ku zauna lafiya kai da ita.
Ba wani abu da zan ce muku sai dai in ce Allah ya sanya albarka a wannan aure, Allah ya ba da zaman lafiya. Ba wata matsala. In kana da ita kar ka ɓoye ka gaya mu. Babu? To Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sanya alheri a cikin wannan aure naku. To wannan shine dama da To ba komai.
Na gode baba. Ni zan koma.
To ba komai.
Abokina ina jin.
Wato ka san wani abu abokina, ka ɗebo ruwan dafa kanka. Saboda duk irin macen da kake so ko kake nema a cikin garin nan, ko wace ce kuma ko ƴar wace ce, ni mai goya ma baya ne ka so ta. Amma fa banda Fatima. Domin me? Saboda Fatima da kake kallonta abokina, na farko Fatima ba ma ajinka ba ce. Sannan wannan da kake kallonta ta fi ka duk wani abu da kake kai, duk yadda ka ɗauke ta wallahi ta fi ka. Ta fi ka wayo, ta fi ka wayewa da komai. Bari in gaya ma duk ta inda ka bullo mata, saboda irin mutanen ma da suka neme ta suka rabu, ka fuskance ni ko? To fa wallahi tallahi kar kai tunanin wai ka ce kai za ka haɗa kanka da Fatima.
Abokina kenan. Ina so ka ƙara min ƙarfin gwiwa. Sannan kai min addu'ar Allah ya bani juriyar zama da Fatima. Domin duk duniyar nan bana jin zan iya rayuwa da wata ƴa mace bayan ita.
A na riga da na san cewar yanzu kai idonka a rufe ki. Domin me? Duk duniya kai kana ganin cewar kai fa ka samu mata aure. To amma kuma ba za ka fuskanci me nake nufi ba kuma me nake ganewa ba. Shi sa Bahaushe ya ce kowa sirariya ya san za ta zub da ruwa. Amma ka zauna sosai ka yi tunani kuma ka yi nazari.
Abokina, sai dai ka san ita soyayya ba ta da wannan tunanin. Kuma bana tunanin zan iya rayuwa da wata ƴa mace bayan Fatima a duk faɗin duniyar nan.
Gaskiya ne abokina, yanzu na tabbatar da cewar idanuwanka sun rufe akan Fatima. To amma fa kar ka manta, iska fa za ta wahalar da mai kayan kara fa, saboda na fuskanci gabaki ɗaya kai duk wasu abubuwa kawai kai in ba Fatima ba kai ba ka ganin komai. To kada ka manta. Eh, kar ka manta. Ka so mace fa ba shi ne ba, a'a, mace ta so ka shi ne a rayuwa. Kar ka manta abokina, amma ka zauna ka yi tunani.
Gagarariya, gagarariya.
Salamu alaikum.
Waye?
Amarya baki ne.
Wannan wani irin rayuwa ne? Za ka zo kana dukan abu haka, ni wallahi na ɗauka wani dodo ne ya shigo. Ko wannan wani irin rayuwa ce?
Fatima kenan ana ta shan bacci.
Ba zan kwanta ba? Zaman jiran ka zan yi ko zaman gadi zan yi? Ba zan bacci ba? Kaga, ni fa a ƙa'ida ta fa ni in ina bacci fa ba a tada ni.
To, shikenan. Kin san cewa wannan daren shine mafi alkhairi da daraja a gurin ma'aurata. Kin san sannan akwai dubbannan alkhairi da suke cikin wannan dare. Ya kamata a ce kin tashi kin yi alwala ki yi sallah mu gode Allah subhanahu wataala bisa yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu bisa tafarkin addinin musulunci.
Ni wallahi kana bani mamaki. To ni ba zan sallah ba, zaman jiran ka zan yi sai sanda ka zo tukunna sannan in yi sallah? To ni ai tuntuni ne sallata. Tunda dai ba kai zan wa sallan ba.
To ai da kin sani kin jira ni domin mu yi ta a jami'i. Ina ganin hakan zai fi lada. Sannan ga ɗan abun bayan haka ga abun taɓa na su mana. Kin ga idan muka taɓa abubuwa za su fi daidai.
Allah rufe mun baki. Wani irin abubuwa kai ko kunya ma baka ji. Kaga da Allah tashi ka fita ka bar min ɗaki, bacci zan yi. Ka tashi ka fita. Tunda dai sallan nan ba kai zan wa ba. Kuma ba jiran ka zan yi in ce a'a sai sanda ka zo ka ganta tukunna sannan in yi ta ba. Da Allah tashi ka fita. Fita ka bar min ɗaki, fita fita dan Allah. Ko sai na yi ihu duk makwabta sun ji. Allah wadarai mutumin da zuciyar shi ya faɗi kare ya cinye.
Ba zuciya irin na kare ba, ana ka tashi ka fita ka fita ka fita, ka wani zauna gangan da kai.
Gagararriya, gagararriya,
Kai, matsar mun da wannan abu.
mace gagararriya, ita dai gagararriya ce, gagararriya, gagararriya,
Ja mun ƙofa kuma. Ai amaryan dai bata kashe dan masu gidan ba ne. Wallahi tana kashe shi waje za a yi da ita.
Allah ko?
Wallahi har furzin kai sai an kashe ta ma in ba sa'a ba. Kawai wannan kalma ce ta Hausawa. Ta.
Allah ko? Ni ina angon yake ne?
Tana ciki. Ko in kira maki shi ku gaisa.
A ƙyale shi, ba sai kin kira shi.
A akan me, saboda me?
Ki ƙyale shi.
A gara dai ku gaisa. Wallahi gara ku gaisa. Husaini! Husaini!
gagararriya, gagararriya,
Kin ji bawon Allah na ana kiran shi ya kunna uwar shegu. Kana ina? Kai makaho, kai kurma ne ko baka ji? Ai ta faman kiran ka ana kwalla maka kira, ka mai da mutane shaka tafi traveling agency, ana ta kiran ka kai kunnen uwar shegu a ciki. Ba za ka tsuguna ka gaishe ta ba, dama gaishe ta za ka yi. Ba za ka tsuguna ba?
Malama yake?
Lafiya ƙalau, ya gida.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ayya kike ba gaisuwa ba ne ba. Wannan gaisuwar reni ne, wai ka je wa mutum ya yake. Reni ne wannan. Ƙawata, ko za mu shiga daga ciki ne?
gagararriya, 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 mace gagararriya, ita dai gagararriya, gagararriya,
Ko kuma sai duk sanda kika zo gida sai ki ce wai ba za ki ci kome ba. Oyoyo! Wannan yarinyar makwabta. Ina aiken nawa?
Wallahi manta ne.
Ka manta? To ai yanzu sai ka koma ka siyo min.
Yanzu ba dare yayi ba.
Ai shi yasa ka ki siyowa tun ido na ganin ido tun da wuri. Sai dare ya yi ka gama yawon tazubar ɗinka tukunna, dare ya gama rabawa sannan ka dawo ka ce min wani nan wai mutane sun tashi. To ni sai an nemo min ayaban nan.
Ka zubar kuma ba?
Kwarai kuwa. In ba yawon tazubar ba ya za a yi har masu lemu da ayaba da masu kome su tashi kai baka dawo gida ba, kana magidanci.
To ni dai yanzu ki haƙuri. Da gobe ma sa rana ce ai, da safe sai in so miki ci ai banna.
Tunda kai ba za ka iya siyo min ba, ina da wanda zai siyo min ya kawo min wanda nake so yake so na. Dama ni auren kaddara ne da auren tsiya yasa na aure ka. Tunda dama na san ba iyawa za ka yi ba, bari in kira shi.
Wane kuma wannan wanda ya so miki wanda ya wuce ne?
gagararriya, gagararriya.
Sweetheart. Sai fa ka bani takarda ta fa. Sai ka ban takarda ta fa kafin kai sallah a gidan nan fa.
Na ce ƙyale ne sallah ko?
Ba zan ƙyale ka ba sai ka bani takarda ta.
Ke idan fa ke mahaukaciya ce, ni ina da hankali.
Ke na bayan uwarta. Oh, na ci hauka na kora da ruwa.
Idan baki san me yake ba, ni na san me nake. Ina gaban Allah ne.
Na dai gaya maka.
Sallah zan yi, na faɗa miki.
Ni za ka nuna wa Allah? Ni a gaban shaiɗan nake ba a gaban Allah nake ba? Ni za ka nuna wa addini? Sai ka bani kafin kai sallah a gidan nan. Na dai gaya maka. Yawwa.
Fatima, lalle na tabbatar miki cewa ta kai ƙarshe. Ina gaban Allah, za ki je tsakanina da shi? Zan bauta masa?
Kakkai mun ƙazafi.
Zan bauta masa, za ki tsakanina da shi?
Kakka mun ƙazafi, kakka mun sharri, kakka mun ƙazafi.
Ina gaban Allah?
Tun kafin ka zo ka Da sallan ka tun a can na ce falo ka sallame ni, ka zo ka tsiri sallah. Yawwa.
Lalle wannan karan tura ta kai bango. Ina gaban Allah? Ina gaban Allah za ki zo ki faɗi wannan?
Kaga kan fa kai mun sharri fa, kan fa kai mun kazafi fa. Ni tsoron Allah kafi ni?
Yayi kyau.
Kowa a gaban Allah yake.
To ina son tabbatar miki duk wani abu da kike yi na hauka da tumasanci, ina ɗaga miki kafa ne kawai don saboda ke matata ce, kuma sannan kina ƙarshe na.
Hauka da tumasanci ai suna gida. Suna gida.
To can gidan wa san irin wayan da aka bari? Tunda da kin san cewa na fi ki hankali.
Hauka da tumasanci suna
Eh, na sani. Kin dai san cewa na fi ki nutsuwa da hankali.
suna can kabaro su. Yawwa, suna can aka baro su.
Kin san cewa na fi ki nutsuwa da hankali. Wannan halin da yake yi, na san ba ƙasa aka ɗauka ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba ƙasa aka ɗauka ba.
Ƙwarai kuwa.
Domin idan har da ba matsa aka yi aka sha ba, ba za a zo a fito titi ana wannan har gidan miji ma a zo ana irin wannan abun ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ai duk mutumin da ya san daidai, inda ka san daidai din ba za ka zauna kana gaya min wannan maganganun ba.
Yayi, to shikenan, yayi, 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 yayi.
Saboda su ka gada, su aka koya maka daga gida, shi yasa ka zo kake faɗa min.
To ina son tabbatar miki.
Yawwa. Inda ka san darajar su ba za ka zo nan kana faɗa ba.
Ina yayi, yayi, yayi. To abin
Kuma kai baka san da hakan ba ka auro ka kawo? Ai sai ka je ka nemi 'yan mutuncin daidai waɗanda ba su sha a nono ba. Eh.
lalle wannan ta kai tura ta kai bango. To abin da nake so da ke, ki je na sake ki saki ɗaya.
Da Allah a taimaka a ƙara samun uku. Da Allah, ashe kai matsoraci ne.
Ina ganin wannan ma ya ishe ki. Za ki je ki tada daidai ke.
Ashe kai matsoraci ne.
Domin ni ba daidai ke ba ne.
Oh.
Duk wanda iskancin da yake wallahi mun iya shi.
Shi yasa ka auro?
Duk wannan abin da yake mun iya shi.
Shi yasa ka auro, sai ka je ka samu daidai da kai ka auro.
Kawai ina
Amma ni sai ka bani in je in auri daidai da ni.
yayi kyau. Kin ga da Allah je ki bani guri.
Yawwa.
Je ki ban guri.
Don haka da Allah a taimaka a ƙara samun uku.
Je ki ban guri.
A taimaka a ƙara samun uku.
Je ki ban guri.
Ai dama ni ba zama na zo gidanka ba.
Ni ai ina abu na hankali ne. Ni ina abu na hankali ne ai.
Inda zama na zo gidanka ba zan nemi ka sake ni ba. Da zama zan yi daram. Kaga kana buƙatar kenan a kuma dawowa. Shi yasa ka yi biyun, ai da sai ka ƙara samu.
Na ce ki je ki ban guri.
Mwah.
Gagarariya, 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 mace gagarariya, ita dai gagarariya ce.
Ke. Ke.
Kira kake?
A uwa ki nake yi. Daga ina haka?
Daga gida nake, mijina ne muka samu saɓani, ya yo min checking out.
Kamar yaya?
Saki na yi.
Saki. Fatima. Ashe ba ki da hankali? Saki da tsakar ranar nan? Me kika mai ya sake ki? Wato
Kai ma baba ai ka san irin wannan ranar da zafi.
ki ga mu nace me kika masa?
Hey, to ai baka sani ba ma. Wallahi dan ban da hanci da sai na buɗa duk makwabta sun ji a wajen nan. Na rangada ta yi. Duk duniya ta ji.
To she kuka zaman da har zai gajin da ke?
Yo namiji dan ya sake ka wani abun matsala ne. To me dan namiji ya sake ka? Aure 10 fa ba uba 10 ba ne. Me a ciki? Wallahi barin gaya maka baba, auren ma dan raya sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da ba zan yi shi ba.
To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da an aure ki kije ki wa miji laifi a sako ki, haka ya ce ai ba ce ai ki zauna ba da shi.
To shi to ba ta in ka auri matanka ka riƙe ta ba?
Shi zai bi ki ko ke zaki bi shi?
Dukan mu za mu bi juna. Ni kaɗai zan dinga bin sa?
Ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce aljannatu ta aqdamu azwajukum. Aljanna tana ƙarƙashin diga digan mazajen ku, idan kun bi su su daga ku shiga, in kun ki bin su su take ki shiga aljanna.
To shi mijin kuma ba zai bi ka ba? Wuya ku dinga magana wai mata wai aljannan mace.
Ni ina magana kina magana? Dan uwa ki hakkin isa ina magana kina mai mun da magana. Ba za ki bari ki in ga miki abin da ga miki ba. Ni kike wannan zumbura zumbura? Dan ubanki. Eh? Waki wacce ka uwa ki.
Gagarariya, gagarariya, gagarariya.
Ka san abokina. Ka gane ko abokina? A ni na san haka za ta faru. Kuma na daɗe ina gaya maka a matsayinka na amini na, ya kamata in na baka shawara ka dinga yadda kuma ka dinga ɗauka. Domin ba zan taɓa baka shawarar da na tabbatar za ta cuce ka ba. Kuma kar ka manta Hausa fa sun ce dama komai nisan jifa fa ƙasa zai dawo. Ka ga yanzu gashi, yanzu wannan aure ana yi saboda kwanciyar hankali. Kai gashi wannan auren gabaki ɗaya in ban da masifa da tashin hankali gaba ɗaya ka fita daga hayyacinka. Ni Allah da ka shigo ma ban gane ka ba.
Yanzu ina amfanin irin wannan.
Wato abokina, sai yanzu na fahimci duk abin da kake faɗa min. Ni ba na alfahari da kaina, amma ina ɗaya daga cikin mazajen da za su jure duk wata wahala ta ƴa mace. Amma abin mamaki sai da Fatima ta ƙure ni. Shi sa nake tunanin babu wani ɗa namiji da zai iya riƙon Fatima a daidai wannan lokaci.
Gaskiya ne abokina, amma in baka manta ba, ka san na gaya maka. Na ce maka Fatima riƙe ta. Kai su irin wa'annan matan akwai mazaje da musamman Allah yake yowa dama saboda irinsu. Irin masu halinsu ne su kaɗai su za su iya zama da su. Amma tare muka taso da kai, na san halinka, na san waye kai. Na gaya maka auren Fatima matsala ne a tattare da kai. Kake ganin alkhairi ne, yanzu ka tabbatar da cewa auren Fatima sharri ne ko? To saboda haka Allah da ya halicce mu ma mu ne masa laifi ya gafarta mana. Ubangiji Allah ya haɗa ka da wacce tafi Fatima alkhairi.
Amin summa amin.
Yawwa, saboda haka ka yi haƙuri ka cire duk wata damuwa da take zuciyarka abokina. Na san kana son Fatima, amma ka shiga gidan Fatima don kai ta aura. Ya zai.
Kai dai bari kawai abokina, ina jin jiki.
Sai haƙuri, ka yi haƙuri abokina, mu je in taka ma.
Gagarariya, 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 mace gagarariya, ita dai gagarariya.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gari, ya ayyuka kuma?
Duk lafiya.
Ba da kisa ne.
To Allah sa na sani.
La akwai wani a nan anguwa na ce masa Ali. A nan anguwar na kudu. Da kwanakin can na zo a hanyar ta ɓace.
Okay, in ka bi nan layin ka miƙe, ai ba nan za ka yi ba, nan za ka yi. Wancan layin nan.
Gagarariya, gagarariya, mace gagarariya, ita dai
Kuma Allah kin ga a kwatance ki ba zan gane ba.
To ba matsala, tunda hanyar nai ka zo kawai mu je sai in nuna maka.
gagarariya gagarariya, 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 gagarariya.
Ina jin ki. A. To da kika to shike, to ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Salamu alaikum.
Ki yi haƙuri. Kin ga ina zuwa, ka ce ya haƙuri, zan kira ki. Zan kira ki.
Mutumin.
Muhammad, Muhammad, yaushe a gari haka?
Ina. Daga shigo jiya na shigo. Kuma a jiya na yi ƙoƙarin ma mu haɗu da kai. Na kira waya a rufe, na sake kira a rufe.
Ba ni da caji. To amma ni yanzu abin da ya fi bani mamaki, wai har ya ake ma ka san gari haka, na ga har kana tunanin ka biyo ta nan.
Wallahi na Ta baka sani ba. Wallahi wata na samu nawa wannan ba. Ita ta taimaka min ta kwatanta mu. Tambayar ta ne kawai ta ce eh gashi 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 mutum abin da kake.
Wata kuma?
Eh, wata nan gona kusan ba wata kirki.
Kirki.
Wallahi na ce maka.
To, lalle, to alhamdulillah.
Wallahi ya gari.
Amma na yi mamaki da kace wata mai kirki a unguwan nan tamu. Ni ka ga unguwan nan kuma akasari 'yan matan nan duk ɗaiɗaya ne wanda ban san su ba.
Gaskiya ne.
Amma na yi mamaki gaskiya. To ya labari?
Gaskiya ne. Wallahi alhamdulillah mun sha dogon hanya ma.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Komai lafiya dai?
Wallahi alhamdulillah.
To yaya, amma dai wannan karan dai Muhammad, wannan dai zuwan da kai. Wannan zuwan da kai dai na tabbatar in Allah ya so ya yarda Muhammad, kafin ka koma dai za ka samu mana kai ma abokiyar zama. Duk da dai na san kai babu ruwanka da mata.
Ka san fa
Da an magana za ka ce kai ba.
gaskiya ne. Ka san shi aure lokaci ne ko baka ba ne Ali?
Gaskiya ne.
Kuma muna nan muna tunanin kanta. Musamman yanzu wanda na ganta zan so a ce mun kai musu ziyara saboda gaskiya ni na yaba da halin wannan yarinyar. Kamar yadda ake cewa wai daga ganin Sarkin Fawa kuma sai miya ta yi zafi.
Sai miya.
Amma gaskiya na yaba da halinta.
To,
Ga kuma dai bata faɗa min sunanta ba balle na bayyana maka ita.
kaji shi ne matsalar. To amma dai alhamdulillah.
Amma
Tunda har Allah ya sa kai ka ganta kuma Kaga ta kwanta maka? Wannan ba wata matsala ba ne, illa in Allah ya yarda ni duk wani assistant zan baka. In Allah ya so ya yarda wannan baka da matsala.
Gaskiya. Ka san mace. Gwadawa ake duk da yawan gwada din ba. Amma za mu gwada aka yi a garin ne wai.
Wallahi lafiya kalau.
To yanzu Eh gaskiya sai dai kuma ka san na akwai na bar kayayyaki na a nan wajen wani.
Mu shiga gida mana mu je.
Saboda na so dan zo in same ka sai mu zo tare.
To mu je mu ɗebo mana.
Yawwa, abin da za a yi kenan.
Mu je sai mu ɗebo. Muhammad, Muhammad.
Barka ki da haka. Yaya gida kuma?
Jin lafiya.
Ya ayyuka?
Lafiya.
To a gaskiya tun da dai Allah ya sa idanuwa na suka ganki sai na ji wallahi kin kwanta min, saboda na kalli irin mace da nake buƙata kuma na yaba da halayenki. To da so samu ne ina son maraya sanin manzon Allah da ke.
Kaga, ni fa ban san dogon bayani fa dogon zance. Na fi son kawai mutum ya faɗi abin da ke tafa da shi. Aba, ka tsaya kana wani wannan zuba kaman kanya.
Faɗi matsala ta. Na gode, amma ina ga zaki magance ni kenan.
Na ga zan iya ba.
Ke ba kika mai faɗin matsala. Zaki magance matsala. Wato daman na zo ne faɗa miki, na zo miki da muhimmiyar magana. Wanda ina ganin alkhairi ne a gunki sannan kuma alheri ne a gunki duk wata ƴa mace. Amma ban sani ba ko za ki aminta da kuduri.
Baka da hankali. To, in kaga za ka iya ba.
Fatima, abin da yasa na kira ki. Lokaci yayi da ya kamata ki koma gidanki da zama.
Gida kuma ina kenan?
Eh.
To baba, ina da wani gidan da ya wuce wannan, ina za ni? Ai nan shine gidana, ba inda za ni, ina nan daram.
Ban gane ba, ai duk mace gidanta uku ne. Da farko gidan ubanta, na biyu gidan mijinta, sai kabari shine ƙarshen gidanta. Saboda haka yanzu tunda da ranki kin bar gidan nan, gidanki zaki tafi da zama. Dan na gaji da zama da ke a gidan nan, ina zuba miki ido, kina kallo na ina kallon ki. Ido ya ido.
To baba, a ɗan ban ƴan kwanaki mana, a ɗan ban lokaci. Saboda ka ga ban daɗe da gama iddan nan ba, ya za a yi a ce kuma yanzu yanzu in dai ba titi zan fita in dinga cewa ina mai so ba.
Tunda kin gama idda ki dole ki tafi gidanki, kin ji ko? Kuma bari in ga miki. Wannan karan shine na ƙarshe, idan kika yadda kika je aka sako ki. Duk gagara ki sai dai ki ta gagara ki, sai dai ki samu wani gidan ba dai nan gidan ba.
Ni dai a ƙara ɗaga min ƙafa, ni baba yunwa ma nake.
Yunwa? Ni ne zan dafa miki to abinci?
To ba kayan cefa, kayan cefa.
Nawa ne kuɗin?
500.
To bari in ga miki. Wannan karan dai Allah, Allah na roƙe ka. Allah yarinyar nan ka bata miji daidai da ita. Allah na roƙe ka ka bata miji irin nata. Irin wanda take so din, wanda zai daidai da ita, wanda zai gugurza ta, wanda zai mata dukan tsiya. Allah ga ta nan.
Gagarariya, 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 mace gagarariya, ita dai gagarariya ce, gagarariya, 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 gagarariya.
Tashi, tashi. Lafiya dai, na ga kamar dan ban taɓa ganin ku ba, ko ku baki ne.
Haka ne abba, shi dan angon ne. A ni ne ba ku.
Wani kuke nema?
A'a. A gun ka da muka zo ba.
To ga ni, bismillah, me faru?
Zuwan da muka yi shi ne abba, daman mun zo ne game da wannan ɗaya daga cikin ɗin matan naka.
A ka san ita yanzu ba yarinya bace, bazawara ce. Ina fatan ka san haka. To ita bazawara ce, kuma bazawara ita ce ya kamata ta nemi ta zaɓi wanda za ta aura, ba mu za mu nema mata ba. Tunda mun mata na farko mun fita hakkinta, wannan kuma hakkinta ne ta nemo wa kanta wanda za ta zauna da shi. Mun daidaita da ita a ko kuwa?
Eh to daman mun zo muna son mu nemi aurenta.
To kai ne mai abin nan ɗin? To duk ba abin damuwa ba ne, ni ma na ji daɗi da kuka zo har kuke neman haɗa alaƙa da ni a matsayina na siliki.
Saboda haka zan kira ta mu tattauna abinda muka tattauna da ita, zan gaya mata ta gaya maka, sai a turo manya sai mu magana baka da baka. Wannan ba matsala ba ne. Illa dai kawai ka san shi sha'ani na aure sha'ani ne da yake buƙatar natsuwa da hankali da haƙuri kuma. Da budurwa da bazawara ba za a zama ɗaya ba. Ta yiwu akwai wani abu da mijinta yake mata wancan da suka rabu wanda take buƙata, wataƙila sai ka bi a hankali za ka gano haka. Wataƙila kuma ka ga saɓanin haka, sai dai ka yi haƙuri. Yawwa, saboda haka ita ba yarinya ba ce, duk wani abu na hankali shi take buƙata, ba ta so a yi wani abu za a yi ta shashanci ba. Sai a yi haƙuri. Zan same ta, za mu yi magana.
So shi sa tun daga lokacin ka fara bani tausayi. Ina ta tare da ya zan yi in faɗa maka. Saboda ba na buƙatar in gaya maka wani abu da zai ɓata maka rai. Ni dan unguwan nan ne. Kai kamar baƙo ne kuma dan uwana ne. Bai kamata in tsaya abin da zai cutar da kai ina gani mai shiru na zuba ido ba. Amma dai har ga Allah ni na tabbatar da cewa Fatima ta fi ƙarfin kanka. Fatima gagararriya, Fatima gagararriya, wannan shine sunan da yan uwa suka bata.
Kana nufin ita wannan yarinya ɗin kenan?
Ai bari, ni na san fa wace ce Fatima fa. Ni na san wace ce Fatima.
Wato sunanta ya koma gagararriya.
Gagararriya, idan kana jin gagararriya haka aka ba ta wannan sunan. Ba ta zaman aure kwata-kwata ita ta je.
Na gode da wannan shawara taka. Kuma gaskiya ka nuna min cewa kai amini na ne na gaskiya.
Gaskiya dai ya kamata ka yi bincike.
Ina maka godiya. Amma ka san shi so wanda suka aure ta baya da kuma ni wanda aure ta yanzu.
Haka.
Allah ne kaɗai san wani irin zama za mu yi.
Gaskiya ne.
Ni shawarar da ka bani na ɗauka, ka gane, na gode. Amma kuma ni ina da tabbatar maka babu wata mace wadda ina ganin za ta gagare ni. Saboda shi zaman aure ai in ka kama mutuncinka babu wanda yake zuga maka mutunci, ko mu maza ka bar namiji.
Haka ne Muhammad, amma dai a ce an mazajen da kake ka aura ba a samu wanda zai kawo mutunci ba. Ka san adadin mazan da ta aura kuwa? Kawai fa na gaya maka gagararriyar nan fa sunan ne da ya bi ta, kuma ya bi ta kenan. Ita ba ta zaman aure. Amma tun da ka ce haka, to addu'a zan muku ni babu abin da zan ce.
Abin da zaka mutu.
Ne Allah ya tabbatar da alkhairi kawai abin da zan iya cewa.
Kawai kai ka taya ni addu'a, ka gane maganar nan? Ina son ka kara min ƙarfin gwiwa wajen auren wannan yarinya. Wannan magana mun riga mun tafi gaban yarinta. Ka gane ko?
Na ga tun da ka kai ni gidansu ma gaban babanta. To ka gani.
Mun riga mun tafi. Kamar ruwa ne fa idan ka shiga tsakiya. Ko ka haye ko ka yi ba ɗaya ne duk tafiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka bari ni na gwada nawa sa'an Allah da. Ka taya ni addu'a Ubangiji Allah ya bani sa'a kan.
Allah Muhammad, ni dai zan taimaka addu'a. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Godiya nake. Godiya nake.
Idan yin sa shine alkhairi. Idan rashin yin kuma shine alkhairin to Allah warga da shirin.
Na gode, na gode, na gode.
Na koma?
Ni zan koma.
To wajen Muhammad, sai na fito ni ma.
In ya so za mu yi waya ko?
To ba damuwa.
Zan kira ka waya ko kuma za ka je mun shago sai magana.
To, dama sai da na gaya maka shi aure da kake gani inda ka san yaƙi haka yake. Jarrabawa ce Allah yake jarraba bawansa. Idan ka yi haƙuri sai ka gari ba in kuma baka yi haƙuri ba shi za ka ana ta samun saɓani, sai ka zo zaman ya ƙi daɗi. Ka ƙara haƙuri saboda ni kaina ɗin abin da ya sa na damu kai ɗin, saboda gaskiya ina son haɗa zuriya da kai, saboda na yaba halinka da tarbiyyarka da komai naka da asalinka. Wannan shi za ka ga ina son haɗa tafiya da kai.
Dama Abba, abin da na yanke na wani shawarwari ne yanzu yana tun da ga yadda ta kasance da
Da Fatima.
shi ne nake so yanzu yana a bani Ummi aure.
Ƙanwata? To ni in kai mun haka za ka iya haƙuri da wancan halin da ka shiga, ba za ka kuma sake tunanin za ka iya faɗa abin da ya fi haka ba?
Amma ba idan ka duba ai halinsa ai bai zo ɗaya ba.
Gaskiya ne. Kuma ni kaina zan ji daɗi idan hakan ta faru, saboda ni ma ɗan ina son ga mun haɗa zuriya da kai dai kamar inda na gaya ma tun a baya. Idan kana ga hakan babu damuwa ba matsala, sai in baka ita.
Ni ma so nake in ga na saka maka ai. Dan wahalar da ka sha in ga kuma na saka maka da alheri.
Insha Allah wala.
To ba damuwa.
Dai muna so dai a duba a ga halin da muke ciki.
Ni ma kuma kaina tarbiyyar ka ta yi min, shi yasa nake so lallai in haɗa zuriya da kai.
Kai, ya za a yi ka shigo gidan mutane ko sallama babu? Gunki ka ajiye a gidan? Za ka zo kawai ka tada sallah?
Ke ki barka daga bacci.
Tada kabbaranka ne ya tada ni. Inda ka shigo kai sallama ai dole in yi. In tashi. Tunda ni dai baccin nan ba wani bacci mai nauyi ne, ina kwanciya fa baccin ya dan fara kwasa ta sama sama fa. Ni ba bacci ba, ni ba likimo ba.
Yanzu da ni da ke, kar ki manta fa wannan shi ne a wannan aure. Kuma ni ce gare ki na a amarci misali, yau ga ne kawo bashi aure nan bakin da su ɗayan su kin sai da gidan aure. Ke da ya kamata ma ki jira ni yadda amare suke yi, ki jira shigowar angon ki.
Karfe nawa ne yanzu baka shigo ba? Na zauna a nan na yi gyangyaɗi har na gaji, har bacci ya kwashe ni ma ni ban sani ba. Karfe nawa yanzu?
Ai na ga inda akwai dogon soyayya in ma ƙarfe 12 zan shigo za ki jira.
Yanzu ma ai 12 saura.
To me ne yasa ki jira ni ba?
Ni kuma sai in bar bacci kenan, gadi zan zauna ina yi.
To haka da haka yake.
Ca.
Wannan shi yanzu na cewa kina kamar miji.
Gaskiya ne. Ca. Shi yana ta yana sharholiyar shi, ni kuma ina nan ina gyangyaɗi ina haka ina cin karo da kujera kar in kwanta in bacci. Ca. To ni ba haka nake rayuwata ba, magana ta gaskiya. Yawwa. Kawai in zaka daina zaman majalisa ka dinga dawowa da wuri, to idan kuma zaka je ka ci gaba da zaman majalisa, to magana ta gaskiya, magana domin Allah. Wallahi bacci nake da ni duk inda 9:10 ta ina kwanta.
To, ni dai ba zan tsaya mana jani da yake ba saboda wannan shi ne daren farko. Kuma bai kamata ni ke a wannan daren a ce muna sake sa a zaman ki na da ake. Kin gane? Saboda haka ni ban ci gaba da addu'a. Ke ki ci gaba da cin baki.
Kanka ake ji. Kai?
Ya kamata na shi saboda ke ba ki zama.
Kai? Ciki ka shige? Au, tafiya ma kai ka banni a nan? To, kai kuma da wannan salon ka zo?
Gagarariya,
Wallahi sai ma ka dawo.
gagarariya, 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 gagarariya. Mace gagarariya, ita dai gagarariya ce. Gagarariya, gagarariya, mace gagarariya, ita dai.
Kai! Dawo.
Dawo nan mu yi magana.
Magana kuma?
Eh, dawo mu yi magana. Mu je. Mu je can mu yi magana. Mu je. Wato ni ka mai da ni mai gadin gidanka ko? Ka mai da ni mai gadin gidanka. Ba zan iya abin da kake mun ba fa, ba zan iya ɗauka ba fa. Kullum sai dai in zaka fita ka dinga ɗaga fulo da katifa kana sa mun kuɗi saboda cin abinci ne ya kawo ni gidanka, sai ka ce ka mai da ni wata jaka.
To hakan da ne ma laifi ne?
Laifi ne mana. Ba za ka dinga tada ni ba?
Ni na ga na miki ne saboda kawai ci gaba da hutun ki sai na fita ko? Ni ba so nake mu dinga tada hankali a gidan nan ba. Makwabta suna jin mu. Kin gane, so nake mu rayu da ke Fatima a cikin rayuwa mai inganci irin ta ma'aurata.
Baka zaɓi haka ba. Inda ka zaɓi haka da baka yi haka ba. Don haka ni fa ba zan iya wannan rayuwar ba fa. Dole fa sai dai a san me ake ciki ba, dole sai ka gaya mun matsayina a cikin gidan nan.
Saboda wai kana takura miki, kar na hana ki bacci. Amma in dai hakan bai miki ba, ni ba zama za mu ta hanya Fatima, kin gane? Ni zan tafi wajen aiki, akwai inda zani. Kuma kina ina da tafiya a gaban wurin. Ni fita zan yi. Kin ji?
Tafiya ma kai, dawo. Baka bani amsa wanda ta gamsar da ni ba tukunna.
Saboda haka bai kamata muna ta hayaniya kan maganar nan ba. Ni fita zan yi.
Au, tafiya ma kai? Lalle ma wannan gayan. Sai na koya mai hankali a cikin gidan nan. Ni zai raina wa hankali? Kai, za ka dawo ka same ni.
Fatima kenan, kina jin daɗi.
Wani irin jin daɗi. Ke dai ai sha'ani kawai. Wai ɗan birni ya cuci na ƙauye. Wani sha'ani, ai inda kika ganni nan kaɗan nake jira in ƙara maka.
Kamar ya ban gane ba.
Ni fa ba zama na zo yi ba fa. Yanda na yi na bayan na fuffuta, to shi ma haka ɗin da na wabci abin da na wabta, kawai gaba zan ƙara. To zama zan yaushe zan zauna ina ɓata wa kaina lokaci?
Ni dai shawarar Ni dai Fatima shawarar da zan baki, ki yi haƙuri ki zauna wannan auren.
Zancen kike so wai. Ina zan zauna in yi haƙurin me? Namijin zan zauna? Sha.
Kin zama ni tafiya zan.
Daga zuwa?
A'a, daga zuwa na.
To aikin dai bari ko ɗan rana da rana.
A'a na.
To shikenan, na gode. A gaida mutan gida, a gaggaishe su. Eh. Ku kuka ɗau namiji wani kayan gabas. Ai ni yanda na ɗau namiji, yanda kika san hula in sa wannan yau in cire gobe in sa wannan in cire, haka na ɗau ɗa namiji. Yawwa. ‘Ya'ya mazan nan da ba su da tabbas.
Sai da aka yi gida ya ayyuka.
Dama a zahirin gaskiya tun kwanaki ina son in gaya maka wata magana wacce na san cewa in na gaya maka gaskiya ranka zai ɓaci sosai a matsayinka na mijin wannan matar. Ko ba gaskiya ba?
A zaman ka da kanina ai baka da matsala, ka gane? Idan akwai wani abu wanda kake gani ya kamata in sani ko ya kamata ne, kawai faɗa min za ka yi, baka da matsala.
A zahirin gaskiya kwanaki farkon zuwa na wannan gidan da na zo na yi ta sallama, na yi ta sallama, tana jina kuma lokacin tana zaune cikin falo kamar yadda muke zaune a haka. Tana zaune, zo na same ta, na yi ta sallama bata ansa ba. Sai da kawai na shigo da kaina. Ina shigowa na gaishe ta ɗin ma bata ansa min ba. A ƙarshe ma ta yi ta shiga ciki ta ƙyale ni. Sai na zauna nake tunanin ma za ka dawo sai mu gaisa sai in wuce. Na zama ne zama ka zo ba ta yi da wuce. Bata ce mu
Gaskiya ne. Wato Suleiman, na ji bayananka gaba ɗaya kuma na gane me kake son ka fahimtar da ni. A duk da dai akwai abin da kai baka sani ba har yanzu game da ita Fatima. Ita Fatima fa tun kafin na aure ta sai da aka faɗa min halayenta. Aka faɗa mai take mu'amala da mutane. Sannan ina son ka san Fatima fa ba budurwa bace, a bazawara na aure ta. Ka gane maganar nan? Kuma kafin na aure ta mutane sai ta magana kanta cewa fa ita gagaririya ce. Ita gagaririya ce saboda haka ta gagare mazaje da yawa, ni kaina din wasu sun bani shawara kada na aure ta. Wanda ni sai na ce a'a, duk wani maganganu babu komai. Shi aure na mazaje ba ɗaya suke ba. Ka gane maganar nan? Saboda haka in kace mun ta aikata fiye da wannan na san za ta yi. Amma ni a kullum ina kudurta cewa mu a zaman mu na maza mu ne muke gaba da mata. Babu wata mace wadda za ta gagari namiji. Ka gane maganar nan? Saboda haka ni zan fafata da ita. Kuma ka ci gaba da haƙuri akan duk wani abu da za ta maka. Ni a zaman yayanka ina baka haƙuri. Ka gane?
Yanzu abin yana so da kai ya kamata ka sani. Hausa suka ce karen bana shi yake maganin zoman bana. Ka gane maganar nan?
Kina gaya mun me yake faruwa?
Gaskiya ni wancan mijin wallahi uzura min yake, yana takura min, kuma ya sake ni yaki.
A'a, Allah na gode maka, wato Allah ya nuna min ranar da nake fata ta zo. Dama ai addu'a nake miki Allah ya haɗa ki da miji daidai da ke, to kin ga yanzu kin samu daidai da ke, kuma kaɗan kika gani dan ba zai fara ba. Kin ga yanzu kin ga gaza maza ko? To yanzu mata sun gaza kenan.
A'a wallahi.
A mata sun gaza mu, gashi kin gaza zama, kina so ki ga yamma akwai matsala? Haka za ki haƙura ki tattara ina ki ina ki ki koma gidan mijinki ki ci gaba da zama. Ki Allah ya haɗa ki da miji na gari.
Gaskiya baba, ni gaskiya ba zan iya koma.
Ai ko haka za ki koma. Haka za ki haƙura ki koma. Eh, dan kuɗi ba zan iya zama da ke a haka ba. Tattara ina ki ina ki tafi. Ko ba haka ba ne? Ha? Ja'ira da ba na ga miki ba kina ganin kamar ko wani abu, ai dama ba ki haɗu da, ai ba ko duk mazan ne aka tara aka zama ɗaya ba. Kowa da irin nasa halin. To irin wannan namiji da kika samu shine namiji nagari. Nagari kenan. Saboda haka Allah ya sanya alheri. Irin wa'annan mazan kuma irin su zaki ga Allah ya taimaka ba sa sakin mutum mace da wuri. Zaki yi nacin ki, ki yi nacin ki kaf ki gama kuma ba zai sake ki ba. Zama daram kina gidansa. Ehe, saboda haka ki tattara ina ki ina ki ki tashi ki tafi. Tashi ki tafi. Tashi. Ba dai a nan gidan ba zama. Eh, ya can karata. Ne banza.
Ƙawalli romon jaɓa.
Ya garin?
Ya gari, ya kowa da kowa.
Lafiya ƙalau wallahi. Kwana biyu.
Lafiya ƙalau. Kwanaki na kira ki kin ce min kin yi tafiya.
Wallahi na ɗan yi wata tafiya amma kwana na biyu ma na dawo.
To ina tsaraba ta?
Ai, na manta amma in Allah yadda zan kawo miki in zan dawo.
In ba ki kawo min tsaraban nan tawa ba fa. Tam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Yawa dai, barkan ku da hutawa.
An da lafiya?
Lafiya kalau.
Ya hanya?
Lafiya kalau.
To sannu sannu.
Sannu ki dai.
Yawwa sannu.
Kina lafiya?
Ƙawata ce.
Okay. Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Duk jama'a lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Ya yi kyau.
Bari in ɗan raka shi ɗakin yanzu. Ya haƙuri ƙawata fa. Na bakki ke kaɗai.
Fatima, me zan gani?
Na'am. Me ya faru?
Ashe da maza ki shiryu?
To Hajjaji, tun da girma ya zo, ai gara a natsa ɗin a zauna gidan mijin, to ya za a yi? To sai dai kawai addu'a dai, shi rayuwa yanda Allah ya tsara maka haka za ka yi.
Wallahi gaba ki kin canza, kin dawo fiye da mai da nake so ki dawo. Gaba ki ɗaya wallahi. Ashe da ce na biyo ta mutane da na rasa mace. Eh, da na bi ta mutane da na rasa mace.
Gaskiya kam.
Wanda ni na yi addu'a Ubangiji Allah ya sa da ni da wannan matan nawa hanyar mai zo ɗaya. Kuma gashi ina alfahari da haka.
Gaskiya kam.
Yanzu wata albishiri yake so ki mun. Me kike son da miki kuma saboda kara faranta miki?
A'a, ni ai ba abin da nake so wallahi, ni am okay.
Shikenan baki da matsalan komai? A na san kina da shi.
To me nake nema?
To shikenan shi kamar ruwan sanyi shayi.
A ba dai ruwan sanyi ba, sai dai ka ce a kawo maka ɗan farau-farau ko ɗan soɓo.
To me?
Ka sha ruwa tsuransa?
To shikenan.
A ɗan soɓo dai ko ɗan.
Ai idan hannunki ne kawo ruwa mai sanyi ya fi so.
Ya gari, ya aiki, ya kwana biyu.
Ya gari? Kwana biyu lafiya. Ya guje-guje kuma?
Ai ranar na zo, alhamdulillah, ranar na zo baka nan sai mai ɗakin na samu.
Ƙwarai, okay.
Amma abin mamaki, na zo ai baka nan sai mai ɗakin na samu a nan. Na zo na ga duk ta canja komai har da kawo mana ruwa, yanzu dai Fatima aka wuta unguwa da unguwa kaga ai niƙaɓ a fuskanta ka kai take wa mutane yanzu.
Gaskiya ne.
Ai na yi mamaki fa irin yadda ka canja Fatima lokaci guda.
Yanzu ka gani ta zama na tsatsiya.
Ta ya za a yi? Abin dama ai haka yake.
Ka gane? Yanzu sunanta Fatima da tsatsiya ba gagarariya ba.
Ta ya za a yi? Sai dai Allah da ya taimaka.
Saboda ka yanzu gaskiya ba abin zan faɗa a game da Fatima sai dai in ce Allah ya sanya mata albarka.
Gaskiya ne.
Sannan ga baki ɗaya yanzu ta riga ta sauya, halayenta sun koma na gari, Sannan addu'a kawai muke Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya.
Gaskiya ne. To amma bari in tashi in gudu.
Kai ma da Ubangiji Allah ba kamar Fatima.
To amin amin, bari in tashi in gudu.
Lafiya lau. Lafiya lau. Wallahi alhamdulillah.
Na zo da mun mu gasa na bai ta gida sai ke ce min ai kwanakin nan zafi ake yi, to kai baka zama a gida, kana dan fitowa nan.
Gaskiya ne.
Shi ne sai ya kaɗan da ɗan yaro ya ɗauko ni.
Ai ina nan dai kaga bana nan to ko dai ina tafi kasuwa ko kuma masallaci. Amma in dai na dawo daga kasuwa ko masallaci to nan muke zama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne Abba. Gaskiya ne.
Allah ya sa dai lafiya.
Ai Fatima sai mu gode Allah. Fatima ta canzo gaba ɗaya, Allah ya kawo shirya.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Kuma daman kamar da kake faɗa mahakurci mawadaci, aka ce mai haƙuri shi zai dafa dutse ya share manta.
Eh, gaskiya ne.
To ba Abba ba mu za mu faɗa sai mu fara godewa Allah.
Gaskiya ne.
Fatima dai yanzu ta nasu gaba ɗaya ta dawo cikin hayyacinta.
Haka ne.
Sannan ba na tunani yanzu duk wani tarbiyya da ake so mace ta wa miji ya kai tana yin Allah ya.
To haka ake so.
To sai na zaci bari in kara godiya Abba. Ubangiji Allah ya kara arziki.
Shi Ubangiji haka yake.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya haɗa ka da mutumin banza sai ka kuma ya zama mutumin kirki. Bahaushe yake cewa zama da maɗaukin kanwa yana kafarin kai.
Gaskiya ne.
To kaga yanzu kai saboda tarbiyyarka da na yaba na ce ta yi haƙuri, kaga da ta yi haƙuri ba gashi ba abin da ya samu.
Kuma an ce kaga mahaƙurci mawadaci.
A gaskiya ne. To yanzu kai zan wa godiya gaskiya. Bayan ne wa Allah godiya kai ma zan ma godiya saboda irin riƙe amana da kai. Eh, Allah ya saka maka da alheri.
Amin Abba. Amin Abba. Ai Fatima yanzu ba mu sai mu gode Allah.
To alhamdulillah, Allah kam shine abin godiya.
Dan in ka kalla ya kwana biyu shiru.
Gaskiya fa ni fa na daɗe nace to ko lafiya, nace to an samu lafiya lafiya kenan.